Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan masu sauraron mu kuna biye da mu, za ku ji inda muka tsaya cikin littafin nan mai suna Ɗan Baƙara, wallafar Amira Adam. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya da wannan turkaniya tsakanin 'ya'yan goggo da kuma mai unguwa tare da mutanen gari wanda suka kawo masu Mai Jidda ɗauki. Baba Lawan na gefe ji ya yi zuciyarsa fes da abin da Haruna ya yi wa mai unguwa, har a fili farin cikinsa ya ƙi ɓoyuwa. Baba Alhassan zama ya ɗago goggo da take sharɓe a kan cinyarsa, ya ɗora kan goggo ya fara karatu yana ba ƙaƙƙautawa. Ya jima yana karatu sai ji ya jikin goggo ya fara karkarwa kamar mai jin sanyi. Yana ganin haka ya ci gaba da yi. Ƙarfinsa ba su yi aune ba suka ji goggo ta taƙarƙare ta kurma ihu tana zabura. Riƙe ta ya yi gam, bai fasa karatun ba, wuyar da ya ji ne ya fara magana. "Dakata, dakata, zan fita, dama ni ba ni suka yi wa laifi ba, ni ma gayyato ni yayi, ni ne babban abokinsa, shi yasa na shiga jikinta, amma zan fita yanzun nan." Baba Alhassan na jin haka ya ce, "Maza ka yi ka fice ko in ƙone ka." Hankali a tashe ya ce, "Yanzu zan fice." Yana rufe baki sai ji suka yi goggo na hamma, wani irin gumi ne ya fara keto mata. Goggo bayan ta dawo hayyacinta kallon su ta fara yi ɗaya bayan ɗaya, ji ta yi gaba ɗaya jikinta ya yi mata nauyi. Babu daɗi sosai. A hankali ta kalli Baba Alhassan ta ce, "Alhassan, ku ne gaba ɗayanku haka?" Cikin farin ciki Baba Alhassan ya ce, "Eh, mu ne goggo, sannu kin ji?" Bata amsa ba, idanunta ya kai kan Haruna da ke gefe ta ce, "Ɗan Haruna, zo mana. Harune na ba kunya." Haruna ya taso ya zo gurin goggo yana jingina da ita cikin sigar shagwaɓa. Maijidda ce ta farka cikin farka, jikinta na tsami, ta tashi ta zauna tana kallon mutanen gurin ɗaiɗai. Baba Lawan ne ya kalle ta ya ce, "Ja'ira mai siffar ifiritai, kin wani tsatsare mu da idanu, duk iftila'in da kuka shiga ba ke ce sila ba." Cikin jin haushi gwaggo ta tsuke fuska ta ce, "Kai Lawan, ka fita sabgar marainiyar yarinyar nan, dama na lura duk cikin ku Alasan ne yake santa, sai kuma Haruna, shi ma na ga baya nuna mata ƙiyayya." Ta ƙarasa magana tana watsa masa mugun kallo. Mai unguwa da har lokacin haushin Haruna da Baba Lawan yake ji, a zabure ya ɗago, fuskarsa har ta fara kumburewa daga gefen bakinsa, cikin sarƙewar murya ya ce, "Lawan ɗin da Haruna ma ai 'yan bura uba ne." Yana rufe bakinsa ya tattakura ya kai wa Baba Lawan dundu a baya. Kafin ka ce kobo ya zura a guje ya faɗa ɗakinsa. Haka ya danno ƙofar. Gaba ɗaya gurin babu wanda mai unguwa bai bawa dariya ba, sosai su Ado suke dariya har da riƙe ciki, shi kansa Baba Alhassan ba ƙaramar dariya ya yi ba. Magaji ne ya kalli su Ado ya ce, "Mai unguwa fa da alama farar kura ne, ji yanda yake ya take ƙafarsa ya zuba a guje yana tsoron kar a kama shi a rama dukan da ya yi. Kun san fa ya sha ƙasa bai manta ba." Yana kaiwa ƙarshe suka ƙara kwashewa da dariya gaba ɗaya. Suna cikin haka suka ji sallamar su Mariya. Uwani ce kan gaba tana tafe tana leƙe, ganin su Ado a zaune ya sa suka saki jikinsu suka ƙarasa ciki. Ɗan dube-dube suka fara yi. Mariya ta farat ta ce, "Ado, ban ga malam ba, lafiya ina yayi?" Mai unguwa da ke kulle a ɗaki ya zuro kai ta windo ya ce, "Gani nan Mariya, ku ne kuka shigo?" Ganin haka Baba Alhassan ya lallaɓi mai unguwa ya ce, "Mai unguwa, bismillah, muna son ganin ka, muyi muyi mu ƙarasa mu kama gabanmu." Mai unguwa kallon Baba Lawan yayi ya ga ko kallonsa ma baya yi, a hankali ya zara sakatar ɗakin ya fito yana gyara babban rigarsa. Cikin mamaki Uwani ta ce, "Malam, lafiya muka ganka ba rawani gaban talakawanka?" Tsuke fuska yayi mai unguwa yayi ya ce, "An dawo za a fara sa mana ido ko Uwani?" Uwani ɗauke kai gefe ta yi, dama ɗiban kayanta ne ya shigo da ita gidan tunda ta ci alwashin ba ita ba ƙara zama tare da aljanu a cikin gidan nan. Mai unguwa gurin zamansa ya koma kan kujerarsa, ya miƙa hannu ya ɗauki rawaninsa ya ɗora a ka, sannan ya ƙara tsuke fuska kamar ba shi ne ya gama birgima a tsakiyarsu ba. Gyara murya ya hau yi yana baza riga yana muzurai, cikin kausasshiyar murya ya fara magana. "Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangijin talikai.
Tsira da amincin su tabbata ga annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamata ya ku fara zuwa ɗaya bayan ɗaya kuna miƙa gaisuwa, sannan sai mu ba da umarnin wanda zai fara magana. Daga ƙarshe sai mu sallami kowa ya kama gabansa. Kallon rainin wayo Haruna ya yi masa a fili ya ce, kai amma wannan gayan ka raina mana hankali. Ka gama tusa, ka gama ihu, ka gama iya shegenka a gabanmu, sannan yanzu ka ce mu zo mu kwashi gaisuwa a gurinka. Kuturin kai yasa, amma ka zo da latsin basira fa. Sai kai wallahi duk wanda na ga ya tashi ma wallahi sai na datse mai ƙafafu. Mai unguwa tsite yana kallon gefe da gefe cikin borin kunya ya ce, kai mu ake gaya wa haka a gaban iyalinmu? An san mai ake faɗa kuwa? Kai Ado ana ji ba za a kwaɓe shi ba. Ado na shirin magana Baba Alhassan ya katse shi ya fara magana. Jama'a salamu alaikum, don Allah ku dakata da wannan surutun naku saboda da yawan mu muna da abin yi. Wani ɗan jan hankali zan yi gare mu ‘yan uwa, ko in ce tunasarwa. Duk cutar da kuka ga Ubangiji ya saukar da ita, to akwai maganinta. Haka zalika Alƙur'ani waraka ne ga duk abin da ya shige mana duhu. Yawancinmu muna yawan sakaki da addu'a kamar abin nan da ya faru, idan abin firgici ko na tashin hankali faru sai ku ga mun rasa nutsuwarmu da har za mu iya ambaton Allah. Na tabbata dai duk cikinmu kowa na da iliminsa daidai misali, amma kuma da ke muna cikin wani yanayi da ya sa muka mance da saninmu ya sa ba mu aiwatar da su ba. Kuna ganin babu siddabarin da aljanun nan ba su yi mana ba, amma da ke mun dage sosai da addu'a cikin ikon Allah ƙalilan Allah ya kawo mana ƙarshen su. Ina kira da jan hankali a taƙaice don Allah kar mu dinga wasa da azkar da ambaton ayoyin Allah. Duk hatsabibancin aljani Allah zai kare ka daga sharrinsa, duk da dai bawa baya taɓa gujewa ƙaddararsa. Jikinsu ne ya yi sanyi, kowa sai gyaɗa kai yake yi. Sannan Baba Alhassan ya ci gaba da cewa, na dawo gare ki gwaggo, na tabbata duk wannan abin da ya faru, ya faru ne ta sanadiyar ku, kuma hakan ya samo asali ne ga yadda mai jidda ta taso a wurinki. Ba tun yanzu ba gwaggo, na sha faɗa miki gatan da kike nuna wa mai jidda ya yi yawa. Wata rana abin zai zo ya dame ki damu gaba ɗaya. Maraici ba kanta aka fara ba, kuma idan muka ce kowanne maraya za ka bar shi ya yi abin da yake so, to daga gaba ɗaya kowa haka zai taso a sangarce ba tarbiyya. Gwaggo a da ban san ki da haka ba. Ba ki da wasa ko kaɗan akan tarbiyyar yara, tunda ba haka kika tarbiyyantar da mu ba. Gwaggo mai jidda fa ya mace ce, gidan wani zata. Kina son a dinga yi da ke ana cewa ke ce baki bata tarbiyya mai kyau ba. Jikin gwaggo ne yayi sanyi, a hankali ta ce, a'a Alasan. Murmushi Baba Alasan yayi ya ci gaba da cewa, to kin ga hakan fa idan ba ne gashi nan a garin bin abin da take so har kun jawo wa kanku mutanen nan, dan ma mun gode Allah babu wanda suka cutar. Shi ɗan adam daraja gare shi, duk gazawa ko kasawarsa ko kuma na kasarsa, to akwai wata baiwa da Ubangiji ya yi masa kuma da darajar da yake da ita. Yanzu kamar mai kifin nan da kuka wulaƙanta, na tabbata ba ku taɓa tunanin akwai wani abu da zai iya biyowa baya ba. Kun ga wannan ya zame mana izina gare mu baki ɗaya da mu daina biye wa son zuciyarmu ko gudun ɓacin ran 'ya'yanmu da jikokinmu. Ina fatan gwaggo kin fahimce ni, ban faɗi wannan maganganun da wata manufa ba. Na yi hakan ne saboda ba mu san gaba me za ta haifar ba. Gudun ɓacin ran 'ya'yanmu da jikokinmu. Ya ƙarasa maganar yana kallon gwaggo. Ajiyar zuciya gwaggo ta sauke ta ce, Alasan Allah yi muku albarka. Kun daɗe kuna nuna min illar tarbiyyar da nake ba mai jidda, amma tausayinta da ƙaunarta ya sa bana ji bana gani har sai wannan al'amarin ya faru. Insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma na bi na amince zan koma can gidanka da zama kamar yadda ka daɗe kana so. Mu koma can, Allah ya yi muku albarka, Ubangiji ya ƙara shirya ɗan uwanku Haruna. Gaba ɗaya gurin suka amsa da amin. Haruna harara ya watsa mai jidda sannan ya ce, banza duk kin bi kin shige zuciyar gwaggo, ko ni auta ba ta yi wa san da take miki. ‘Yar latsi kawai, wata rana sai na bi dare na sheme kiyasin. Da sauri gwaggo ta dafa ƙirji ta ce, Haruna mai jiddan zaka sheme min? Aiko sai dai ka haɗa har da ni ja'iri. Ina yabanka sallah zaka kasa alwala. Ta ƙarasa maganar ta kai wa Haruna duka. Baba Alhassan ne ya kalli mai unguwa ya ce, mai unguwa ina buƙatar mu yi magana da kai, za mu iya keɓewa gefe?
Mai unguwa ƙara baza babbar rigarsa yayi ya ce, za a iya faɗa a nan, mu ne za mu taso mu bi ku don mu ji daga gare ku. Girgiza kai Baba Alasan ya ce, to shikenan, hakan ma yayi. Dama shawara ce zan baka a matsayinka na shugaba mai jagorantar al'umma. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Ɗan Baƙara. Kuna jin dai yadda ta kaya, sannan kuma kuna jin su mai anguwa har an koma bisa mulki. Ku biyo mu don jin yadda za ta ƙarasa wannan littafin sakamakon ita rayuwa da yadda ka ga mutum kar ka wulaƙanta shi. Kun ga dai makomar Mai Jidda da Gogo, sannan kuma a take sun yi dana sanin abin da suka yi. Yaya za ta kasance? Sai kun ji mu a cikin shiri na gaba.